Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka da warhaka.
Barka ka dai. Alhamdulillah. Sannu da zuwa, Hajiya Fauziya.
To doctor, da farko dai masu kallon mu za su so ki gabatar musu da kanki.
Sunana Dr. Khadija Muhammad Kanoma, ina aiki a Federal Medical Center Gusau, ina Department of Obstetrics and Gynecology.
Okay. To za mu so mu ji, shin menene awon ciki?
Awon ciki wani abu ne wanda mai ciki ana mata idan tana da juna biyu. Yanda ake fara shi shine idan mace ta ga bata ga al'adarta ba kamar wata ɗaya, wasu wata 2, to za su zo asibiti su ce, "Likita, ban ga al'ada ba." Likita zai tambaye ta alamomin ciki ga na fari kenan, wadda bata da experience. To idan aka ji Eh, mafi yawanci masu haihuwar farko su ke ba su san wannan ba, amma da suka yi haihuwa huɗu, biyar, ai ba sai ta zo ta gaya ma likita cewa bata ga al'adarta ba, sai in ta ga dai ba cikin ba ne, kila za ta yi tunanin wata matsala ce, shi zai sa ta zo.
haihuwar farko kenan?
Amma dai idan mace ta yi missing al'adarta, bayan wata ɗaya ta ga bata ga al'ada ba, wasu wata 2, to lokacin za a je a bata gwajin ciki ta je ta yi, wanda za ana iya a bata na fitsari ko kuma a bata na jini. Na jinin ma shine wanda yake bamu tabbacin yayi. Sannan kuma sai a tabbata a bata hoto, scan kenan, muna kiran shi scan. Za a bada a gani cikin cikin mahaifa yake ko ba cikin mahaifa yake ba, saboda akwai cikin da ba cikin mahaifa yake ba. To shi yasa idan mace ta ga bata ga al'ada ba ake son ta zo ta yi ciki.
Idan ba cikin mahaifa yake ba, akwai
Ana gani, eh, ana abubuwa da yawa. Wannan shine muke ce ma cikin bayan mahaifa, ectopic pregnancy. So ina miki bayani ne kan antenatal, kada kuma mu ɗauki kaman diversion na can. So ina bayani ne saboda shi yin scan ɗin lokacin yana sati 6, sati 8 za a bata ta yi. Kin ga da in aka yi scan da wuri zai baki exact lokacin da zaki haihu. Da lokacin da aka yi scan wurin wannan lokacin, to tabbas lokacin ne lokacin haihuwa. Sannan kuma za a san cewa za a gano ɗaya ne ko biyu. Sannan kuma za a gano cikin cikin mahaifa yake ko ba cikin mahaifa yake ba. Shine mataki na farko kafin sai ta zo a bata rana. Kamar muna a Federal Medical Center, ran Alhamis ranar mace za ta zo ta yi booking kafin Alhamis din. Eh, sai an yi booking saboda mata patient sun yi muna yawa, mata sun yi yawa. So shi yasa sai zaki zo ki booking, za a baki date. To kowace Alhamis ranar muke awo. To idan mace ta zo za a bata gwaje-gwaje ta yi. Za a bata gwajin fitsari. Da gwajin fitsarin nan ana gano idan mace tana da shuga.
Ok, duk sati ake gwajin?
Ake, a'a, ake fara awo. Ai fara awo na farko, lokacin da ta zo ranar awo na farko za a bata gwaji ta yi. Shine nake bayani. Za a bata gwajin fitsari, akwai gwajin fitsari, akwai gwajin jini. Idan bata yi hoto ba za a bata hoto ta yi. Kin gane? To a gwajin fitsari za a gano matsaloli da yawa. Idan tana ɗauke da sinadari na shuga, akwai shugan ciki, to za a iya gani. Idan tana ɗauke da sinadari wanda zai iya sa mata hawan jini, wanda zai iya zaman mata, zai iya sa ƙila ma har ta samu tsinkau tsinkau, za a iya gani. Sannan idan tana da ƙanjamau, daga cikin gwaje-gwajen jini ana gwajin ƙanjamau. To ta gwajin ƙanjamau za a san cewa idan tana da ƙanjamau za a sani, idan kuma ba ta da shi za a sani. Sannan kin ga idan abin da ya sa muke yi ba wai don ka tona ma mutum asiri ba, saboda ana son a kare baby daga samu. Muna son mu rage yawan yara da ake haifuwa da ƙanjamau. To tun ta wurin awo ake kare yara daga samun wannan cutar ta ƙanjamau. Sannan kuma akwai yara, akwai uwayen da zaki ga suna da wani jini, ɓarayin jini wanda zai iya ta kashe 'ya'yanta bata sani ba. To ta wannan za a sani. Sannan idan tana ɗauke da jinin sikila za a sani, saboda watakila ma an yi aure bata san tana ɗauke da sikila ba, kila miji yana ɗauke da sikila, suna iya haihuwar sikila. To duk ta wannan awon lokacin ta zo za a gano. Sannan akwai ciwon sanyi na mata, duk za a gano. So kin ga awo yana da amfani matuka ƙwarai da gaske, don tun daga nan ake gano matsaloli. Sannan za a auna jininta, ina nufin a yi mata blood pressure.
Idan tana da hawan jini na ciki za a gani, idan ba ta da hawan jini na ciki za a gani.
To kamar yanzu in mai juna biyu tana da hawan jini, akwai da za a yi a kare yaron daga kamuwa da shi?
Ai yaro ba zai samu hawan jini ba, sai dai hawan jinin ya yi mata illa ita uwa. Kuma yana iya taɓa yaro, yana iya taɓa girman yaro, sannan yana iya kashe yaro. Wannan illa, sannan yana rage ruwan da yaro yake iyo a ciki, don da ruwan yake numfashi, da ruwan yake komai, duk dai rayuwa dai da su yake ci daga uwa da sauransu. To ta nan hawan jini yana sa wannan sai ya rage, wanda in ruwan ba su da yawa, yaron yana iya ya mutu ko kuma a haihi yaro da matsaloli. To kin ga awon ciki ba ƙaramin alfanu ke gare shi ba ƙwarai da gaske, saboda kuma lokacin da ta zo still awo, za a diba a gani ya nauyinta yake. Idan nauyinta ma ya yi yawa za a gano, don ta nauyin ma ana iya gano shuga. Akwai nauyin da in ka diba za ka ga cewa a wannan tana iya abin ga. Sannan za a tambaye ta in akwai cikinsu mai family ɗinta akwai mai tawaye. To kin ga idan a family ɗinta akwai mai tawaye, za a iya gano ita ma tana iya samun tawaye. Ko kuma idan kamar iyayenta ko wani na kusa gare ta yana da ciwon shuga, to dole sai an mata awon shuga don ita ma a gani. To kin gani, sannan kuma za a tambaye ta in tana da wata rashin lafiya, saboda akwai waɗanda ko ba hawan jini suna da shuga, akwai waɗanda wai na ce ko ba ciki suna da shuga, akwai waɗanda ko ba ciki suna da hawan jini, akwai waɗanda ko ba ciki suna da ciwon zuciya, akwai waɗanda ko ba ciki suna da sikila da sauransu. To duk wurin awo duk nan ake gani, saboda awo ba ƙaramin abu ne ba, tun daga awo ake gano matsalolin mata.
To kamar da wani lokaci ya kamata mace ta fara yin awo?
Mafi yawanci ga ka'ida, idan mace ta ga bata ga al'ada ba, shine ka'idar ta zo ta fara awo. Amma kin ga irin nan wuraren namu da mata sun yi yawa sosai, matanmu ma suna da experience. Mace mai experience za ta ce ba ta zuwa sai cikin ta ya wata 6. Da abin da nake nihi da experience, wadda ta hayayyafa da yawa, wadda ta yi uku huɗu, sai ce ba zan zo in fara awo ba sai wata 6. Wata kuma
Eh? Za a iya gano matsalar da wuri ba.
Eh, sannan kuma idan waɗanda ba su saba ba, za ki ga su suna iya zuwa wata 4. Mafi yawanci matan mu ƙanana da waɗanda ba su saba ba, za ki ga da wata 4 suke fara. Amma ga ƙa'ida, ga abin da tsarin likitanci ya ce na gynae, idan mace ta rasa al'ada, ta yi missing al'ada, to ana son ta zo ta fara awo, shi ne ƙa'ida. Amma dai ba bin ƙa'ida ake yi ba.
To wani irin illa rashin awon yake haifarwa?
Ai kamar yadda ni miki bayani, rashin awo yana da illoli da yawa. Kin ga na farko, yana yiwa kina ɗauke da ciki, shuga na ciki ba a sani ba. Shugan nan zai zauna ya yi ta illa, ya ta illa, yana iya sa yaro ya yi girma. To yaro ya yi girma, uwa za ta zo awo, idan ta wai za ta zo haihuwa, ta zo haihuwa saboda ɗa ya girma, ƙila ma ba za ta iya haihuwar shi ba. Daga nan wuri ayi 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 har ɗa ya mutu. Ba wanda zai so ya yi ciki, ba wanda zai yi ciki ya bai son ya riƙa. Duk kowa yi ciki yana son ya riƙa. Na farko kenan. Sannan na biyu, wurin awo ana gano hawan jini. Mafi yawanci har dai cikin fari. Cikin fari yana tare da illolin hawan jini na ciki. Sannan kuma da waɗanda suke daman kafin ciki suna da hawan jini. Amma mafi yawanci dan in aka gano ya mace tana da hawan jini, to za a kare ta daga mi? Daga tsinkau tsinkau. Kun san tsinkau tsinkau, kin san tsinkau tsinkau wannan da ake yi a mace ta kama haka, ta yi ta zabura zabura, idanu su kakkahe, ta hiddo halshe, ta zubar da hitsari. To ta awo za a gano mace tana da hawan jini na ciki, za a yi mata allurai da za a kare ta daga yin wannan tsinkau tsinkau ɗin. To kin ga macen da bata yi awo ba, ba za ta amfana da wannan ba. Ko ba gaskiya ba? So kuma ana ɗora su kan maganin hawan jini. To kin ga macen da bata yi awo ba, ba a san ma tana da hawan jini ba, balle a yi. Sannan akwai mata ƙanana waɗanda mafi yawanci kin san mu nan arewa muna yi ma yaran mu aure da wuri. Ƙila yarinya lokacin ƙugunta da shekarun nata, ƙugunta bai kai na ta haifa da kanta ba. A'a, ta haihu dai, tana iya ɗaukar jariri amma ta haihu da kanta. Ƙila tana buƙatar taimako. To kin ga idan tana awo za a diba ƙugun a gani Tana iya haihuwa da kanta ko ba ta iya haihuwa. To kin ga in an ga ba ta iya haihuwa da kanta, kin ga ta nan za a ce bari a cire mata ɗan ɗan. Wanda ƙila wani ciki sai Allah ya bata iko ta haihi sauran. Ƙila kafin ta ƙara samun ciki na biyu lokacin ta ƙara girma, tun da kin ga lokacin, me ake ce mishi, girma take yi. Dan yarinya 'yar shekara 14, kin ga ba a gama halittar ta ba sai ta kai 18. To kin gani za ƙugun zai ci gaba da girma. To kin ga irin wannan ana shi yasa mutanen mu na karkara zaki ga an kawo yarinya cikin farin ta daɗe ta yi kwana guda, kwana biyu tana naƙuda. Wanda ƙarshen ta ɗa ya mutu, ita ta samu yoyon fitsari, ta samu yoyon kashi duka. So kin ga wanda ta da in da an yi awo, ta awo, an yi awo yanda ya kamata, ta nan za a gano cewa za ta iya haihuwar yaron ko ba za ta iya haihuwar yaron ba. Da kin ga idan ba za ta iya haihuwar yaron ba, tiyata za a hidda. Kin ga bata san wahala, bata wahala ba. Sannan kuma ta riƙe bebinta. Ai mu nan matsala abin da ya sa kuka ga Turawa suna ɗumi kan ana early marriage, ana magana kan early marriage, ba komi ba ne saboda ko America yara suna haihuwa da wuri, amma su suna zuwa ne, suna zuwa a ba su kulawa ta musamman. Za ki ga yarinya idan an ga cewa ba ta haihuwa da wuri sai a yanka ta a hidda ɗan ɗa. Amma mu nan karkara mu ba a ma san wannan ba. Sai a ce uwa sarakuwa ma tana iya ce ai haihuwa 12 na yi, duk ɗaki na na yi su, saboda haka a bata ta gwada. Ko ma uwaye suna iya cewa a bari a gani, a bari a gwada, ko a je a kira wani malamin asibiti da bai san ko naƙuda take, bai san ko ya kamata ba, ya zo kawai ta banka mata allurai. Ƙarshen ta a zo a kashe ɗan ɗa, ta rasa ɗan ɗa, ta zo ta samu matsaloli da yawa, ta samu yoyon fitsari.
A kawo ta asibitin.
Ta wahala. Wani ma sai ka ga ita kanta sai a rasa ta, a rasa uwa.
To me illa haihuwa gida ke haifarwa?
Haihuwa gida, illa haihuwa gida suna da yawa. Saboda kashi matsalolin haihuwa, kashi 15 cikin matsalolin haihuwa suna haihu lokacin da kika zo haihuwa. Ko ni nan da an likita, in ina da ciki, ban san zan haihu lahiya ko ba zan haihu lahiya ba. Kin gane ko? Ban san ko zan haihu lahiya ko ba zan haihu lahiya. Sai na zo naƙuda sannan an haihu lafiya sannan. So shi yasa ake son ka zo asibiti, saboda lokacin haihuwa akwai matsaloli da yawa. Mace tana iya haihuwa ta yi zubar jini. Mace tana iya tana cikin ma naƙuda ta yi tsinkau tsinkau. In kin ga in gida ne sai ta yi tsinkau tsinkau. Sannan ana iya haihuwa in gida ne uwa bata biyo ba sai an kawo. Sannan kila ma bata yi awo ba, a zo haihuwa kila tawaye ne, an haihi guda, gudan bai hito ba, ƙarshen ta sai kiga kafin a iso asibiti gudan ya koma ko ya wahala. So akwai illoli da kila ɗan ɗa ya yi girma da yawa, a zo naƙuda kila kai ɗa ɗaya ya hito ya ɓullo, shikenan sai ya yi tsaye. An sha kawo mana sai kiga ya yi tsaye saboda kan ya yi girma, kan bai yi girman jikin ba, nan ya fi girma. To sai a zo kai ɗaya ya fito sai a yi. Ko da za a zo ɗa ya mutu, ba abin da za ka yi. Wanda idan asibiti ne za a iya hiddo shi, ko da a ce haihuwa ne da kanta, ko kuma a ce ta akwai illoli, bari a yi miki tiyata. So kuma mahaifa tana iya fashewa. Saboda mafi ƙwarai da gaske haihuwa, mahaifa na fashewa sosai har dai ga haihuwar gida. Saboda ga haihuwar gida ana kira waɗanda ba ainihin ƙwararri ba ne, har dai ga mutanenmu na karkara. Za a kira wanda shi kawai, ni na ga waɗanda za a ce an ba ta ƙwayar nan ta haihuwa, an sa mata huɗu, sannan a yi mata allura, ila a yi mata allura biyu. To wannan bala'i ya yi yawa. Da yake maza ne, mafi yawanci maza ne, ba su san illolin shi ba. So kin gani za a zo mace ta wahala, ta wahala, daga nan ma in mahaifar ta kasa saboda azaba, sai ki ga mahaifa ta fashe. Wanda idan nan ne ko da kina buƙatar ƙwayar, ƙwara guda sai an raba ta huɗu. Wani ma guda sai an raba ta takwas. Sannan a sa. Kin gane, ƙwara guda, to ki diba ki ga wanda ga ƙa'ida ƙwara guda sai an raba shi takwas, a zo a sa miki ƙwara huɗu. Ai kin ga akwai matsala. Sannan ba shi kaɗai ba kuma sai an miki allurar naƙuda. Cinnaka suke ce mata mutanen karkara. So kin gani akwai illoli da yawa. Mahaifa kin gani zaki ga ƙaramin yarinya haihuwa guda, haihuwa biyu, mahaifa ta fashe. To ya ake son ta yi? Kin ga shikenan ba za ta ci gaba da haihuwa ba. Saboda abin da za a dole a shiga da ita tiyata, a cire abun, a gyara mahaifa, a ɗaura mahaifa. Shi karatun likitoci ya nuna shi kenan. To idan mutumin karkara kika ce ba za ki ɗaura mahaifa ba, gobe ba zai dawo miki ba. Kuma shi a ƙa'ida idan an hidda bebin an ɗaura mahaifa sai a ɗaure ta, shi kenan.
Shikenan ta gama haihuwa.
Ba ta ƙara haihuwa.
To kin gani, to saboda guje-gujen irin waɗannan shi yasa ake ba mata shawara ku zo asibiti ku haihu. An san cewa baka iya 100%, ko asibiti ana ɗan iya samun matsala, amma matsalar tana iya zama kaɗan kuma ana iya maganinta cikin lokaci bisa ga in gida ne. Kafin ƙila a yi tunani bari a samo mota, bari a yi menene, mace ta tagayyara. So kin gani, haihuwa gida suna da illoli da yawa. Mace za ta daɗe ta yi awa 24 tana naƙuda. To kin gani an wahal da ita, wata za ta yi kwana 2 tana naƙuda. Kin ga a wahal da ita, a wahal da ɗanɗanta. So haihuwa gida suna da illoli da yawa, ga zubar jini, ga uwa bata fito ba, ga tsinkau tsinkau, duk waɗannan matsalolin, sannan ga mutuwa. Da sai a ce ta a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, idan har yanzu kuna tare da mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
I think that Straight Talk Africa is important to the viewers precisely because they see it like a mirror. They see themselves in the discussions that are carried out on Straight Talk Africa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka riska shirin, kuna kallon shirin Lafiyar Mu tare da Dr. Khadija Muhammad Kanoma, inda muke magana akan mahimmancin awon ciki. To Doctor, wace irin rawa ya kamata mazaje su taka wurin ba da ƙarfin gwiwa, ko in ce gudunmawarsu wurin zuwa awon ciki?
Okay, alhamdulillah, maza ya kamata su ke taka babban rawa, saboda mafi yawanci matanmu ba su da ƙarfi, zan ce ko they are not employed. Sannan kuma lalura namiji ke ɗaukar shi, ko da mace tana aiki da sauransu ita ke. So mazajenmu suna ya kamata su ɗauki rawa don because idan mace tana ciki, Allah ya baka notice na wata 9. To wanda an ka ba notice na wata 9 bai kamata a ce baka shirya ba, ko ba gaskiya ba? So ya kamata idan ma adashe ne, in ma wani abu ne, ya kamata a ce akwai shi saboda mi? Saboda a shirya in case of emergency, ko da ta ɓaci. Saboda haihuwa, kamar yadda na ce, ko ni da kike gani ƙwararren likita, ina iya samun matsala wurin haihuwa. Haihuwa ba a san wadda za ta zo da sauƙi ba, ba a san wadda za ta zo da matsala ba. Mai yanzu haihuwa da ake ce ma haihuwar zamani, yanzu mutanen mu cewa suke yi haihuwar zamani ta canza, ba irin yadda uwayenmu suka haihu ba. Mace uwa za ta yi haihuwa 12 ɗakin ta lafiya lau, amma yanzu haihuwa ta ɗayan maki ta ɗaki, to ta biyu ƙarshen ta sai kin zo asibiti. So ya kamata, Allah ya ba mu notice na wata 9, ka san matarka tana da juna biyu, to ya kamata a ce ko da adashe ne za ka shiga ka tanada, saboda mi? Idan ta ɓaci, kamar yadda na ce idan ta ɓaci, dan fa tana iya ɓacewa. Ba mu fata, amma in bata faru gare ka ba, za ta faru ga wani. Sannan uwayen mazajenmu su ma ya kamata su ba da haɗin kai, saboda uwayen sarakai kenan ko uwaye mata suna hana a bari mata su zo awo. Da yawa muna ganin cases ɗin da a ce uwar miji ta hana. So don Allah uwayen mazajenmu, da Allah ku yi haƙuri, ku ba da haɗin kai. Ba wanda zai so a ce yaron shi ya matsu. Ke ma kin ba da ɗiyarki wani gida, za ki so a riƙa maki ita yanda kika riƙa ɗiyar wani. Mu kuma 'ya'ya mata ya kamata mu yi haƙuri, mu yi tarbiyya, mu girmama uwayen mazanmu. Allah kuma ya taimaki mazajenmu, ya ba su ikon ɗaukar nauyinmu da mu da 'ya'yanmu baki ɗaya.
Ok, to doctor, wacce irin dangantaka ya kamata a ce tana tsakanin mai juna biyu da mai gidanta?
Dangantaka mai kyau, dangantaka aure, ya kamata akwai dangantaka aure, ya kamata dangantaka har ta soyayya. Lokacin ya kamata ya ƙara nuna mata soyayya, ya kamata kuma lokacin miji ya ƙara haƙuri.
Saboda idan mace tana da juna biyu, mafi yawanci zaki ga mace zuciyarta nan take. Ko a Musulunci, a Hausance, sannan har a likitancin. Saboda mun san cewa mace lokacin tana da wasu sinadarai, waɗannan sinadaran za su iya sa mace komai, za su iya sa ta zama tana fitina da kowa, sannan za su sa ta wata ma za ta shiga cikin yanayi na damuwa, wasu za su suna dai canza yanayin mace. To ya da kamata a ce akwai dangantaka ta haƙuri, akwai dangantaka ta soyayya, sannan akwai dangantaka ta kula. Ita kuma mace ta yi la'akari da mijinta yana haƙuri da ita, mijinta ƙila yana lallaɓa ta, kada mu kuma mata muna da wannan abu sai mu ringa wuce wuri. To ya kamata mu san yanayi, mu san yanayin da ake ciki, komai ya canza. Idan likita ya ce ga abu, wata mace ma tana iya cewa, "Da Allah likita, rubuta email list abin da zan ce ma miji yayi." To ni gaskiya da yawa mata sun ce a'a, baya cikin likitanci, amma ki ce ma mijinki ya sai miki abinci mai kyau wanda zaki ci, wanda ko a ƙauye akwai abinci mai kyau, balantana a nan birni. Because muna da gyaɗa, muna iya yin kunun gyaɗa, muna da wake, muna da alayyahu, muna da ƙwai. Ko ƙauye ana kiwon kaji, ana kiwon, akwai kifi. So duk abubuwa ne, abu ne wanda mace za ta ci, za su ƙara mata jini, za su ƙara mata lafiya. Wanda duk da awon nan lokacin ana gane mace idan tana da rashin jini, don rashin jini matsala ce. So ke ga ya kamata a ce mace tana cin abinci mai kyau wanda zai ƙara mata jini, zai ba ta ƙarfi, sannan kuma ya ba baby ƙarfi, kuma baby zai sa baby ya girma. Idan jini ya yi wa mace ƙaranci, zai yi affecting ita dudda da kuzarinta zai ragu, sannan kuma ɗanɗan ba zai girma ba, ko kuma ma ɗanɗan ya mutu saboda babu isasshen jini. So ta wurin fannin abinci ya kamata maza su san cewa mace idan tana da juna biyu ba ita kaɗai take ba, tana buƙatar special kula ta musamman. A kawo mata abinci mai kyau ta ci, kamar su wake haka, kamar su alayyahu, su ƙoda, su kifi, duk abu ne wanda ana iya sayan su, su manja.
Kuma ba tsada ne da su ba balle.
To, ga yanzu zamani ana iya cewa wani yana iya cewa tsada ne ga mai iyali da yawa, amma dai alhamdulillah mafi yawanci ko karkara ana samun su, kuma ana iya amfani da su a ci lafiya lau. Ba sai an je an ci su burger ba, su pizza da sauransu, a'a, ba su ba ne gaskiya mai abinci. Wa'yancan kawai na abun nan ne, amma abincinmu na karkara abinci ne mai kyau wanda yana gina jiki kuma yana ba da lafiya.
To na ji kin magana abinci, wani irin abinci ne ya kamata a ce mai juna biyu ta kiyaye cin shi?
Gashi nan na faɗa, na ce miki ana son ta ci high protein diet saboda idan
Wa'anda za ta kiyayewa, wanda za ta rage ci ko ta bar ci gaba ɗaya.
A'a, ba za ka ce mace ta daina cin abinci ba, ba za ka ce ta rage ci ba, amma ana son ta ci abinci balanced diet. Abin da ake nufi da balanced diet, ta ci carbohydrate, ta ci protein, ta ci multivitamins. Kin gane, har mineral, har fat and oil duka ana ci. Menene carbohydrate? Shinkafa carbohydrate ce, masara carbohydrate ce, dawa carbohydrate ce. Menene protein? Wake protein ne, kifi, su me ake ce mishi, dan kwai haka, duk proteinous food ne wayanda duk muna da su. Kwai nawa yake? Kwanga da ake saida ₦30 yanzu ake saida shi, ko ₦50. So kin ga abu ne wanda ko ƙauye ana sai, mace tana iya sayan kwai ta ci guda da safe, guda da yamma. Sannan wake, in banda yanzu da abinci yayi tsada, wake ai abinci ne wanda tiya yanzu abin da take kana iya dafa da safe da yamma. Sannan kifi har na ₦50 ana iya samu wanda mace za ta iya ci. Aƙalla 200 tana iya haɗa wa mace balanced diet. Sannan sai ɗan lemu nan, ayaba ana son ta ci, su kankana, su abarba, gwanda. So duka Duka dai abincin dai abincin mu ne wanda kana samun shi a birni, kana samun shi a ƙauye.
Kayan marmari dai kenan.
So ba wani bambanci. Sauran wayancan su ice cream su menene, wannan kayan daɗi ne, ba wai wani balanced diet ba ne.
Na ji kin ce ice cream, to na ji kamar an ce mai ciwo mai juna biyu ba a so tana shan sanyi.
A'a, ba a ce haka nan ba, a hana mai juna biyu gaskiya ta sha sanyi ba. Sai dai in sanyi baya da lafiya, bai bata lafiya to.
To ko akwai
Amma dai tana iya cin abinci.
To ko akwai ɗabi'ar da ake so mai juna biyu ta laƙanta?
Eh, ana son tana ɗan hutawa. Akwai lokacin da ake son mace mai juna biyu tana kaman kwanta tana bacci, kaman tsakanin azahar da la'asar, wanda ko Musulunci ya ce lada ne. To ana son lokacin ƙila kin tura yara sun je makaranta, sai ki kwanta, ki huta, ki yi bacci. Sannan kuma ana son mace tana ɗan riƙa ɗan exercise. Amma mata mun yarda da cewa aikin gida ma exercise ne. Wallahi aikin gida ba exercise ba ne.
So ana son dai kana ɗan motsa jikinka, ki ɗan yi ɗan tafiya haka ta koda minti 15 ko minti, har dai ga masu jiki. Ana son mace tana ɗan motsa jikinta, ana son kuma ta huta lokacin huta, ana son kuma ta tsaftace muhalli, sannan ana son ta riƙa kwana cikin gidan sauro saboda kariya daga malaria. Saboda malaria tana cikin illolin masu juna biyu, har dai idan tana da ciki. So ana so.
Tana kama yaron ne ko me?
Tana kama uwa kuma har yaron, ba malaria za ta kama yaron ba, amma in ta yi tsanani tana kama yaron. Amma ne tana yi ma uwa illa wanda za ta sa tana iya shanye jinin uwa, ta sa uwa ta zo ta zama na bata da jini. Sannan tana iya hana yaro girma. Kuma ina gani ƙwarai da gaske, saboda ba a ci, malaria za ta sa uwa ba ta cin abinci, sai ta sa uwa jini ya yi ƙasa. So malaria tana da illa ƙwarai. Shi yasa duk mace in ta zo awo duk wata muna bata kariya ga malaria, saboda cikin jininmu akwai malaria. To muna ba mace Fansidar duk wata, muna ba masu zuwa awo Fansidar, sai mu ce in kin je gida ki sha Fansidar. Duk wata in mace ta zo muna bata wannan Fansidar ta sha. Ba wai muna bata ba ne na treatment, a'a, muna bata ne na kariya daga samun zazzaɓin cizon sauro.
To, Doctor, dangane da lokaci, a gurguje, wace irin shawara zaki ba mata?
Shawara da zan ba mata shine mata don Allah su riƙa awo. Idan mace ta ga ta rasa al'adarta, ta yi tunanin tana da juna biyu, to ta zo ta ga likita ta fara awo, saboda ta awo na ake gano curuta da yawa. Kamar yadda na faɗa muku, akwai cutar ƙanjamau wanda ban ma sa shi cikin bayanai na ba, wanda za a baki magani wanda zai kare bebinki daga samun ƙanjamau ɗin nan, saboda akwai 'ya'yaye da yawa da uwayensu suna da wannan ƙanjamau ɗin kuma 'ya'yansu ba su da, saboda an ba su magani wanda zai kare. Sannan za a baki magani na kariya cutar cizon sauro, za a ce miki ki kwana ƙarƙashin mosquito net, sannan za a baki Fansidar. To kin gani yana da, sannan kuma za a ga bipin ki, idan kina da hawan jini za a yi miki abubuwa na kariya, sannan idan kina da shuga shi ma duka za a yi miki abubuwan da ya kamata. Saboda haka awon ciki yana da amfani. Sannan ba awo kaɗai ba, saboda wasu mata suna zuwa ne su yi awo kada in sun samu matsala su zo labour room mu fara yi musu faɗa. To shi yasa suke awo, amma ya zo haihuwa sai ta kwance ɗakin ta ta haihu, ta ce ai Allah ya kawo. Ce ana ma Allah ke kawo, ba Allah ya kawo abubuwa mutum zai kawo. So mafi yawanci mata suna zuwa gaskiya su yi awo saboda kawai kada matsala ta samu. In matsala ta samu a ce baki awo, to kada mu yi faɗa. To shi yasa wasu matan ke yi, amma wasu suna yi. Amma saboda haka da Allah mata, ba awo kaɗai zaki zo ki hana 'ya'yanki right ɗinsu, ki hana mai gidanki, ki baro gidanki tun ƙarfe 7 ki zo ki yi awo, ƙarshen ta kuma ki zo ki haihu gida. In naƙuda ta taso ko yaushe, da Allah ya kamata a zo asibiti. Akwai abin da muke ce mata birth preparedness. Ya kamata a ce duk mace idan tana da juna biyu, mai gidanta ya shirya emergency, a aje kuɗi, a aje ma idan makwabci ne ko wani wanda idan naƙuda ta taso akwai motar da za ta kawo ta asibiti. Kada a ce ba mu da mota, naƙuda ta taso cikin dare, shi yasa ba mu zo asibiti ba. Ya kamata a ce duk an tanadi wa'annan. Rayuwa, in ka tsara rayuwarka, Allah zai taimake ka tsara ta. Dan mai gidanki bai da abun hawa, akwai keke napep, kila makwabcinki ne, akwai keke napep, kila mai makwabcin ku kila yana da. Idan aka faɗa mishi cewa tana da ciki, juna biyu, ta kawo watanta, don Allah duk muka samu matsala za mu kira ka. To kin ga an shirya kenan. Shi a birth preparedness and complication readiness. Complication readiness muna nufin ko da emergency ya samu, akwai kayi mi, kayi asusunka, dan tana iya kuna zaune ɗaya ka ga mace ta fara zubar jini, kuma zubar jinin uwa ce ta rabu da ɗa, wanda ba in ba a yi sauri aka yi tiyata aka yi da bebin nan ba, za ta rasa bebin nan. So kin ga duk abu ne wanda baka sani ba zai faru ne. So kin ga emergency suna zuwa da yawa. So don Allah a zo a yi awo. Ta awo za a yi detecting abubuwa da yawa. Wasu ban ma faɗe su ba, amma na faɗi wa'anda a common a nan, amma akwai wa'anda they are not common, amma duk da haka nan muna ganin guda ko biyu cikin cases. So a zo a yi, sannan kuma ba awon kaɗai ba, a zo kuma a haihu asibiti. Ina ganin haihuwa asibiti duk yadda yake ta fi haihuwa gida, saboda ko matan da ke haihuwa gida da duk suka ɗanɗana ta asibiti sai su ce sun fi jin daɗin ta asibiti bisa ga ta gida. Na gode.
To, Doctor, mun gode. To, masu kallon mu, da fatan da yanzu kuna tare da mu a cikin shirin lafiyar mu. Kun dai ji tattaunawar mu yadda ta kasance, kun ji shawarar da likitan mu ta ba da.
Da haka ni ma nake ƙara kira da cewa mata, dan Allah a dinga zuwa awo asibiti. Duka duka kuma abu iya abin da muka iya kawo muku kenan. Ku tare ni a wani mako domin ganin irin abin da zan kawo muku.